Ladabi na biyu da mutum zai riko da shi wurin yin addu'a shine addu'arsa ta zamanto khalisan liwajhillahi ta'ala. Ya tsantsanta niyyarsa gurin yin wannan addu'a, kuma lafizansa su nuna cewa ga Allah madaukakin sarki kaɗai ya nufa, domin duk abin da yake ibada ana buƙatar ɗan adam musulmi ya yi riko da ikhlasi a ciki. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Mutum ya zamanto ya tsantsanta ibadarsa da addininsa gabaki ɗaya ga Allah madaukakin sarki, ya tsarkake niyyarsa, sannan kuma ya samu yaƙini na cewa Allah madaukakin sarki zai amsa mishi wannan addu'a. Saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah madaukakin sarki alhalin kuna da yaƙini akan addu'ar da za ku cewa za a amsa muku. Gwargwadon yaƙinin ki, gwargwadon yadda addu'a ki za ta samu shiga. Amma in kika zo kina raba ɗaya biyu, kina tunanin ta yi ko ba ta yi ba, ta je ko ba ta je ba, to za a baki da wannan, domin ana inda zanni abdi bi. Amma kin samu yaƙini, sai kiga al'amarin ya tafi. Akwai wata kissa da na taɓa karanta, idan ban manta ba, ko Ibrahim Taimi sunan shi ne, ma'abocin kissa cikin magabata, yake cewa an rufe su a gidan yari, in ban manta ba kamar lokacin Hajjaj bin Yusuf ne, an rufe su a gidan yari. Ya ce wani irin kuntataccen gidan yari wanda yake an sanya wa fursunonin gidan yarin nan sarƙoƙi da sasari, kowa yana zaune gwargwadon kaɗai inda za ka zauna iya nan ne faɗin da kake da shi, da ka muskuta sai dai ka dunguri na kusa da kai. Irin sijin ɗin nan wanda ake kai waɗanda ake so a gana musu azaba, nan ci nan sha nan komai nan zama. Yace suna cikin wannan yanayi sai aka kawo wani bawan Allah, da aka shigo da shi kamar ɗakin dama ya matse su, sai aka ƙara tunkuɗo shi, shi ma aka zo aka ɗaɗɗaure shi aka sa shi a ciki. Kun ga san ko ai dole za a ji haushin shi, ko irin kai ka zo duk ka takura mana kama. Sai yake ce musu da su, ku yi haƙuri, allaila allaila, dare ɗaya ne kawai, ku yi haƙuri. Da suka zo an kawo musu ruwa da za su yi amfani da shi, sai wannan mutum ya yi alwala da wannan ruwa, sai ya tashi ya kama sallah. Ya ce cikin dare ya dinga sallah, ya dinga sallah, yana kuka yana addu'a. Ya ce gari bai waye ba sai gashi an zo ana kwala kira, ana ina wanan nan yake? Ya ce duk mun ɗauka shi kenan an kira shi za a tattar mai da hukunci, ko kin kashe shi za a yi ko abu. Sai kawai aka ce ka fito, an tahur, an sake ka. Sai aka zo aka kwance mishi wannan sarka aka fitar da shi. Ya fita zai juya sai ya kalle su sai ce ku roki Allah kuna masu yaƙini. Yanda ya ji a ran shi nan allaila ɗin nan, to Allah madaukakin sarki bai kunyata shi ba, ya kawo mishi ɗauki akan wannan. Irin wannan yaƙinin ake son mutum ya samu lokacin da ya zamanto yana da addu'a akan wani al'amari da ya taso mishi. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba.